Wannan shine ginin makarantar koyon sana'o'in hannu da ke hanyar Gamboru Ngala a birnin Maiduguri, da kowace safiyar ranakun koyon aiki masu zuwa ke kai da komowa.
Ni na gan dai zamanin yanzu nan dai ba aikin da namiji zai, mace ba za ta yi ba. Kowane abu duk mace namiji zai, mace ba za ta yi.
Hajara Suleiman kenan, ɗaya daga cikin waɗanda ke cin gajiyar wannan makarantar koyar da sana'o'in hannun da ke nan jihar Borno da ake kira vocational, wadda ta yi amanar cewa ita ma za ta iya tashi ta taimaki kanta ta hanyar koyon sana'o'i domin dogaro da
Shi yasa muka ce bari mu yi, tunda duka sana'a ne, ba a rubuta wannan na maza, wannan na mace ba, kowanne za ka iya kai shi kawai. Shi yasa na sa kaina.
Ta shiga cikin sahun matasa maza da mata da ke cin gajiyar wannan makarantar wadda aka kaddamar da buɗe ta, in ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar 17 ga watan Yunin shekarar 2021. Makaranta ce da gwamnatin jihar Borno ta samar da hakan ke da zimmar samarwa mutanen jihar damar koyon sana'o'in hannu a kuma kowane irin matakin karatu mutum ya tsaya.
Mutane waɗanda ana kiransu 'yan post basic, mutane da suka gama makarantar sakandare na uku, wato 6334, sun shiga aji na huɗu. In kana da wannan junior WAEC din, kai ma za ka shigo ciki. Sannan mutumin da ya gama secondary school shi ma zai iya shigo ciki. Sannan kuma muna considering mutanen da karatunsu bai yi nisa ba, bai kai secondary school ba, saboda su su samu su shigo cikin wannan abun a koya musu sana'a.
Ɗaruruwan matasa ne da suka ƙunshi maza da mata, masu manya da ma matsakaitun shekaru ke halartar wannan makarantar don koyon sana'a a cikin ɓangarori 14 da makarantar take ba da koyo a kansu, inda kuma ɗalibai suka yi na'am da manufar buɗe wannan makarantar.
Shine sai idan na koya wannan sana'a din, na iya koya, na koya mai kyau, to kagan zan yi in zauna in yi ni da kaina, in zauna in sara yadda aka koya min, sai in sara shi, sai in ringa yin shi. So idan na ringa yadda malamanmu suka koya mana, haka za mu zauna muna yi. So muka sa muka koya muka iya, sai mu je muna ma kanmu, sai mu ringa kai kasuwa muna sayarwa.
A tsarin wannan makarantar dai akwai ɗakunan kwana da zai ɗauki kimanin ɗalibai 1,000 ga kuma musamman waɗanda ke wajen birnin Maiduguri.
Muka mazan su muka raba su gida biyu: akwai waɗanda suke kwana a hostel, akwai wanda kuma za su je ka dawo. Amma su mata su nasu babu wanda ke kwana, za ka je ka dawo ne. In ma kin fito daga wani karamar hukuma ne, to za a duba gani an samu inda za a je ki a cikin gari ko wajen yan uwanki ko wani wuri wanda daidai zai zama miki matsala ba, za ki zo ki karatun ki, koyi sana'anki, ki koma gida. Wato ɗaliban nan da muka zo, akwai abubuwa da gwamna ya shirya musu.
A wannan makarantar dai akwai tsari da abin sai wanda ya gani, kasancewa yadda al'amuran take gudana.
Akwai ayyuka da yawa a hannunta, shine yanzu ana nan ana tsare-tsare da za a yi duk yadda za a yi kuɗi ya fara shiga musu, saboda ka san shi mai koyin sana'a ko tun da can ma da ake yin vocational, yawancin yara sun fita sun yi sana'a, ana ɗauke wasu kuɗi ana ba su. To wannan tsarin yana nan.
A wasu ɓangarorin da na ziyarta da suka haɗa da ɓangaren samar da kayan fata da na kafinta da ma ɓangaren koyon ɗinki da dai sauransu, na samu ɗaliban na ta ba da himma ta hanyar koyon ayyukan.
Nan ina ɗaya daga cikin ɗakunan da ake koya ma matasa ayyukan hannu, kuma a ɗaki da ake koyan sana'ar kafinta. Tare da ni dukkanin matasa ne masu koyan wannan sana'a a wannan wuri, da kuma zan so in ji ta bakin ɗaya daga cikin masu koyan wannan sana'a domin ya bayyana mana sunansa. Abokina, me sunan naka?
Sunana Dungus Hassan.
Dungus Hassan. Dungus Hassan, kamar tsawon wata nawa kai kana koyan wannan sana'a?
Na kai wata 6 a cikin nan.
Kana koyan sana'a?
Ina koyan sana'a.
To ya kai, ta ya kake ganin wannan sana'ar zai taimaka ma rayuwarka?
Alhamdulillah, yanzu ma yana taimaka min. Yanzu ma ni kadai ma ina samun wasu ayyuka a gurare daban, irin su nogin, su wardrobe na irin ko irin na botorai sun kera sun kawo nan, muna iya tafiya muna hadawa, irin su irin abubuwan na aure nan, su wardrobe muna yi da sauran abubuwa.
To dama kana aikin ko da baya ka fara aiki?
A'a, ban na yi. A nan ne na fara yi.
Nan ka koyi aikin?
Eh, nan na koya aiki.
Cikin watanni 6? Kuma yanzu haka kai zaka iya zuwa kai nogin, kai irin su silin?
Eh, na koya. Irin su silin da su rafta, su waye waye da sauransu.
Duka iya gaba ɗaya?
Ina yi.
Dungus ya kasance ɗaya daga cikin wanda suka koyi sana'a a wannan ma'aikata, ko in ce a wannan makaranta da ake koyar da aikin hannu a nan ƙwarar birnin Maiduguri. Da ya bayyana cewa cikin watanni 6 an ba shi horon da zai iya zama da kansa, ya dogara da kansa ba tare da ya dogara da sai wani ya ba shi ba.
Tun bayan buɗe wannan makarantar dai lamarin koyon sana'ar ke gudana, babu kama hannun yaro zuwa yanzu. A yanzu dai ana gaba ta biyu wajen sake ɗaukar ɗalibai a karo na biyu, gabanin yaye waɗanda suka samu horon na tsawon lokaci.
Wannan ne yasa masu buƙatar shiga makarantar daga yankin ƙaramar hukumar Jere suka halarto a wannan safiyar tare da jagoransu domin yi masu rijista.
Shi jagoran wannan makaranta ya rubuta wasiƙa wa local government chairmomi gabaki ɗaya akan an ba mu slot mutum 48. A wannan slot ɗin sai muka raba a tsakaninmu, kuma muka kirawo 'yan siyasa muka ba su. Kuma galibi, alhamdulillahi, an doka ne based on yanayin anguwan yadda yake. So kowa an ba shi dama ya zo da kanshi. Yanzu haka abin da ya kamu yau, mun zo ne mu gabatar yaran da muka ɗauko daga local government nan mun kawo su.
A kafa wannan makarantar dai baya rasa nasaba da farfaɗo da zaman lafiya a jihar ta hanyar hana zaman banza. Duba da yadda jihar ta jima tana fama da rikicin ayyukan ta'addancin ƙungiyar Boko Haram. Daga Maiduguri, Lawali Ibrahim Babangida, Wonderland Television.